Dauda Ismail.
Daga hannun jami'an tsaro na rundunar farin kaya, shin me ya faru?
Na je gidan abokina, mun dawo daga tafiya da shi. Bayan ya kwanta na je, sai ya ce na je na yi refilling gas. Daga nan kuma sai na ɗauki motar da waya, sai na yi tafi refilling. Daga nan kuma sai na yi wucewa ta sabgogina. Ya rinƙa kira na da ya rinƙa kira na, ina ce mishi gashi gani nan, gani nan, gani nan. Har ta kai na zo nan garin Gusau, ina ta ɗan ma'amaloli na dai, kuma sai Allah ya sa jami'an tsaro suka kama ni da wannan mota sakamakon ya sa a social media cewa an sace mishi mota.
Tun daga ina ne ka taho har zuwa nan Gusau?
Daga Kano.
Dama ɗan uwanka ne ko abokinka ne?
Abokina ne.
To amma kai da kuka rabu a Kano, me ya kawo ka har Gusau?
Na zo Gusau ne kawai dai, ba don wani abu ba, na ina zuwa dama nan Gusau.
Wayoyi biyu ne, akwai iPhone 12, ina take ita kuma?
Babu iPhone 12, akwai Samsung A55 gata an same ta.
Ita ta waye, ita ta waye?
Ita ta Alƙasim ce, shi mai motar.
Motar da ka zo ka ɗan yi ƙoƙarin ka saida ta ne?
Eh, na yi ƙoƙarin sai da ita, sai na ga kuma in na siyar da ita ban kyauta ba, sakamakon yadda muke da shi.
A daidai wannan lokaci da
Ka kai ma masu saidawa ne?
Eh, na je wajen masu siyarwa, yadda na ji sun taya price ɗin na ji bai yi ba, to sai na fasa, kuma da matsalar takardu duk ta hana a yi cinikin.
Nawa aka taya maka?
An taya miliyan 5.5, an taya 5,900,000.
Kenan ba guri ɗaya ka je ba kenan.
Guri biyu ne. Guri biyu ne. Guri ɗaya ne suka taya da 900, guri ɗaya kuma suka taya da 500.
So nawa ka taɓa yin haka? So nawa ka taɓa ɗaukar moto ka zo siyarwa?
Ban taɓa yi ba. Ban taɓa ba gaskiya.
Wannan kuɗaɗen Wannan kuɗaɗen ina ka same su?
Wannan kuɗi na Abbas ne. Kuɗin Abbas ne.
Jabu ne, jabu ne ko kuɗin ƙwarai?
Wallahi a yadda ya bani su ban san jabu ba ne ba, sai da muka zo nan sannan na san cewar jabu ne.
Ya baka su ne a matsayin me?
Ajiya.
Ka iya turanci?
Assalamu alaikum 'yan jarida. Mun gayyato ku ne yau a nan hedikwatar mu ta Nigerian Security and Civil Defense Corps a nan jihar Zamfara akan wani al'amari da ya faru na rashin gaskiya da zamba cikin aminci. Akwai wani bawan Allah mai suna Alƙasim wanda an ka sace mishi mota da wayoyi guda biyu ciki, wanda ya sa shi a social media, kuma mutanenmu na Kano sun ka tuntuɓe mu da mu da sauran makwabta na cewa duk wanda ya ga irin wannan motar ana tuhumar ta cewa ta sata ce. Allah da ikon shi ya ba mu sa'a mun ka samu shi wanda ake tuhuma a nan garin Gusau, a babbar abin nan capital na jihar Zamfara, a wani restaurant daidai da masallacin Musa Kanoma a nan jihar Zamfara, bypass, Sokoto bypass road. Bayan Allah ba mu nasarar cafke shi wanda ake tuhuma, an same shi da ita wannan motar da aka zargin ta sata ce. An same shi da waya ɗaya cikin wayoyin da an ka hurta cewa an ɗauke tare da wannan motar. Ɗaya kuma tracking ya nuna mana cewa tana Lokoja, jihar da Kogi, amma mun same shi da ɗaya ƙirar Samsung mai suna A55 5G. Kuma mun same shi da wasu kuɗi na ƙasar waje, a kamar America kenan, dollars masu kimanin yawa 7,000. Kuma su waɗannan kuɗin muna tuhuma, ana tsammanin tuhumar kuɗin na bugi ne, jabu kenan, ba ainihin kuɗin ƙwarai ba ne. Duk tare da shi wannan mai laifin mun ka same su. Bayan kuma kama shi ya tabbatar da hakan gaskiya ne, ya tabbatar da aikata waɗannan laifukan, Ina so in tabbatar muku da cewa da zarar mun ka kammala bincike a kan shi, za mu kai shi ga kotu wadda ta dace a kai shi domin ya girbi abin da ya shuka. Bayan wannan, ina so in amfani da wannan dama gaya muku cewa kwamandanmu mun aika ma'aikatanmu guda 550 zuwa kowane ɓangare na cikin jihar Zamfara domin tanadar tsaro ga ainihin 'yan uwa Kiristan wanda za su bikin Kirsimeti 25 ga wannan wata kamar yadda al'ada ta tanada kowace shekara. Na gode.